Yau fa Maryam Jan Kunne ta yi wa matan TikTok nasiha. Adam A. Zango ya ce zai ba wa Maryam Yahaya miliyan 1. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar Kannywood kuma shahararriyar 'yar TikTok kuma shahararriyar 'yar siyasa, wato Maryam Jan Kunne, ta fito tana yi wa matan TikTok nasiha, inda take cewa bai kamata ba in saurayi ya ba su gida ko kuma dala ko dai wani abubuwan dai su fito su dinga posting. Inda ta ce dai ya kamata su dinga duba abin da suke yi, domin ba su ake ji ba, yaran da za su taso a nan gaba. Inda ta haɗa da cewa ya kamata su san me suke yi. Sannan ta ce in ma samarinsu sun ba su abu, bai kamata su fito TikTok su dinga ɗorawa ba, domin 'ya'yan wasu za su ce da ma su ne, ko kuma in suka taso su ma za su yi irin wannan. Sannan za ku ji cewa wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin, wato Adam A. Zango, ya ce zai ba wa Maryam Yahaya miliyan 1. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin, wato Adam A. Zango, ya ce zai ba wa Maryam Yahaya miliyan 1 bayan wani ɗaukar fim da ake yi na Allura Cikin Ruwa. Inda ya ce in dai bata manta wani part ba ko kuma wani waje da ake karanta in za a yi fim, to zai bata miliyan 1. Ai kuwa sai muka hango wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin, wato Maryam Yahaya, ta manta wannan waje. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, yau jan hankali na zo na yi akan mata, musamman matan da ba su da aiki sai dai su fito social media suna yi mana bayani samarinsu sun sai musu kaza, samarinsu sun ba su kaza, samarinsu sun masa kaza, samarinsu sun musu kaza. Shin wai ke dan Allah yar uwata, ko in ce ku yan uwana, ba kwa jin kunya? Ba kwa jin kunya ma? Ni da nake kallon wannan abubuwan da kuke, ni kaina kunya nake ji, ba ku ba. Ku ja a riƙa zagin iyayenku? To wai wa kuke so ku burge? Wa kuke so ku burge? Ai ita mace duk abin da aka yi mata daman ta kai ai mata. Ko me aka yi wa mace ba a faɗi ba. Amma ke baki da sirri? Dan namiji ya ɗauki mota ko gida ko wani abu na jin daɗin rayuwa ya baki, dole sai kin zo kin faɗa ma duniya a saurayinki ya baki dala, a saurayinki ya sai miki waya, a saurayinki ya sai miki gida? Ba abun kunya ba ne wannan? Ke ba mijinki ba. Yau ko mijinki ne yake ɗaukan wannan abubuwan yake baki, ba daidai ba ne ki zo social media kina gaya wa mutane. Mata, mai isa wani zubin ƙauyanci da dattin ƙwaƙwalwa ya muku yawa? Haba, haba. Ko zagin da kuke ji ake ma iyayenku ba kwa jin zafi? Yanzu kin zo kin ce saurayinki ya sai miki mota, a saurayinki ya baki gida, saurayinki ya miki kaza, a kafe ki, a zagi uwanki, a zagi ubanki, a ce miki karuwa, ba ya ki ji ciwon wannan abin ba? Ba kya jin zafi? Dangin mamanki da dangin babanki ya za su dinga kallon mamanki? Menene abin burgewa? In an baki, baki da sirri? Ba za ki ban abinki a cikin zuciyarki da ke sai wanda kike kusa da ke in kina so ki burge shi ki bashi labari ba? Menene sai ki zo kin gaya ma duniya cewa an baki kaza? Ko akan ki aka fara ko kuma akan ki za a ƙare. Wallahi tallahi masu kafe ku suna zagin ku ko suna ce muku karuwai ko suna tsine muku ko suna, ni abin yana ban haushi. Ba ni ake wa ba, amma bana jin daɗi. Amma ku na kasa gane wani irin abu ne yake cikin kanku da kuke son ku dinka jama iyayenku zagi. Wai ina amfanin iyayenka sun ɗauki cikinka sun haife ka? Duk uwa fa burin ta ce ɗanta na gari ne, duk uba burin sa ce ɗansa na gari ne. Yau ko namiji bai taɓa iskanci da ke ba ya ɗauki abin nan ya baki, in kin fito duniya kin ce saurayina ya sai mun mota, ko saurayina ya bani gida, ko saurayina ya bani dala, ko saurayina, wallahi duk abin da zaki faɗa mutanen duniya ba za su yadda ba. Ko da ba iskanci da ke ba, kyautan ya baki, wasu sai sun ce iskanci aka yi da ke. To menene ribarsa? Dan Allah ku zama ƴan uwana mata masu sirri, masu sirri. Ku zama masu sirri. Ku daina jama iyayenku da kanku zagi, ku daina ɓata ma kanku rayuwa, ku daina. Sannan wa'inda kuma suke kallon ku suke ƙoƙarin su kwaikwaye ku, su ma kuna ƙoƙarin ku hure musu kunne.
Muna da 'ya'ya, muna da ƙanni. Yanzu yara da suke tasowa za ta riƙa ganin, to wance fa ta zo ta yi kafa kyamara ta ce saurayinta ya bata dala ko ya bata mota ko ya bata kaza ko ya sai mata kaza, ni ma ya za har wani ma ya zo ya yaudaran mana ƙanne ko ya abin nan ya nuna mata shi wani alaji ne mai kuɗi ne, mai waye mai waye, ya ce ko ta zo ta same shi ko kaza zai bata kaza, ta je ƙarshen ta ma ya gama using ɗinta ya mata bidiyo, bai kuma bata abun ba. Yanzu ba ku cutar da wasu ba? Ina jan hankali ga yara ƙanana da suke tasowa. Kun ga masu wannan abin, ko su daina ko kar su daina, to ku kiyaye su. Idan mazana da suke ɗaukar wannan abin suke ba su, inda su ƙaunar su suke, wallahi da sun adana su, sun kai su cikin gidajensu, sun aure su. Ai duk namijin da in duniya zai yake da ikon ya mallaka miki ita, zai mallaka miki, ba auren ki zai ba. Billahi lazi na banza ne, na banza ne. Ina gaya muku, duk abin da namiji zai ɗauka ya baki, in dai ba zai ƙoƙari ya adana miki mutuncin ki ba, to wallahi na banza ne. Kun ga wannan mata nasa na gida da ba su ɗauki kuɗaɗe da mota da gidajen sun ba su ba, to sun fi ƙaunar su da ku, saboda ko ba komai sun adana musu mutuncin su, sun kare mutuncin su. Ku kuma da ba su ɗauke ku sun kai ku gida ba, to ba su san darajar ku da mutuncin ku ba. Duk ƙarshe da zai miki yana son ki, yana son ki, gobe in ya ga wadda ta fi ki ko wadda ta taso bata kai ki ba, ita zai koma makanta. Saboda ku kama mutuncin ku, kama kanku. Sannan kuma idan kika zo kika sake yadawa kika ce ki saurayin ki ya miki kaza, a haka wata ma sai ta sa miki hassada da bakin ciki kuma, ko kuma wata ta je ta bi saurayin naki ta haɗa ki da shi ta ƙwace shi. Ya kamata mata mu mai da hankalin kanmu, mu shiga tunanin kanmu. Tun da Allah ya halicci duniya, dama ita mace an san cewa a ƙasar namiji take, kuma komai namiji ne zai iya mata. Kuma wallahi in a gidan aure ne ma kika yi haƙuri, abin da ya fi haka ma Allah sai ya baki. Kuma a haka din ma idan kika yi haƙuri, Allah zai baki ba tare da kin je kin zuba da kanki mutunci ba. Sannan in an baki ma ba ta iskancin aka baki ba, to ki ƙoƙari ki maintaining din abubuwan ki. In business ke, ki maintaining din business ɗinki. In menene ki, ba tare da sai kin fito kin gaya ma duniya an baki ba. Ni ina gaya muku, ku koyi sirri, ku koyi daina tona ma kanku asiri a social media, ku daina sa ana zagan muku iyayenku. Duk abin da aka baki, ki ja bakin ki shiru. Kafin a baki an ba wata sama da ke, kafin a ba wata sama da ke, kuma nan gaba za a ba wata ƙasa da ke ma, kuma za a iya ba wata ninkin ba ninkin abin da ke ba. Dama haka duniya take, kai ka wani, wani ya fi ka. Har yau ba a ga daina kyauta a duniya ba, kuma ba a yi kyautar ba ba. Abin da aka baki cikin change, ki zo ki shi mutane da surutu, an baki kaza, saurayin ki ya sai miki kaza. Me haka? Me haka? Ƙauyenci ne wannan. Sannan wasu yaran ku ja su suwa su sa wa zuciyarsu kwaɗayi da son abin duniya, su je su haɗu da mayaudaran maza. In namiji ya baki abu, ki karɓa ki gode. Shi kansa namijin ba zai so ya ji kin zo social media ko baki mention din sunan shi ba kina cewa ya baki kaza, an miki kaza. Wannan abin ƙauyanci ne. An riga an wuce irin wannan abin. Haba, haba. Shikenan kawai ku mata ba ku da sirri, duk abin da kuka samu sai kun zo duniya kun faɗa komai ku. Da Allah ku gyara wannan halin, ku gyara wannan halin. Ni dai ina ba ku shawara, wannan ba abu ne mai kyau ba. Duk abin da kika samu, ki ba abinki a cikinki. Ki je ki gaya ma wanda za ki gaya ma a gefen ki taya ki murna, amma ba sai kin zo kin sa a social media kin zo kina daga dala kina haka, kin zo kina cewa mota aka bani, gida aka sai mini, a jirgi aka sai min. Haba, da Allah ku daina mana irin wannan shirman. Shawara ce na baku, dan Allah ku kama kanku, ku san mutuncin kanku. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Adam A. Zango ya ce zai ba wa Maryam Yahaya miliyan 1 bayan bullar wani faifan bidiyo inda muka ji maganarsa ko kuma ana ɗaukar wani shirin fim, wato Allura Cikin Ruwa, yake cewa in dai bata manta wani part ba zai bata miliyan 1. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wallahi in bata manta ba zan bata miliyan 1.
Action.
Wallahi Allah dariya zai dinga sani.
A'a, wallahi tallahi I'm serious. Kowa shaida ne.
Action. Ko kuma sauƙin.
Na sani ai, na sani, na sani.
Action.
Ku kuma sauƙin ku yana cikin dakatar da wannan auren.
Ina ya fi haka kika yi.
Ya fi haka ne?
Kuma haka da ƙarfi kika yi.
Da ƙarfi na yi shi? In ƙara tamfa.
Action.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara taburman shirin, ga bitan mahimman kanunsu. Kun ji cewa Maryam Cankunna ta fito ta yi magana akan matan da suke ɗora ko kuma dan an ba su kyauta su fito su ɗora a social network, wato Instagram, Facebook da dai sauransu, inda take jan hankalinsu take cewa dan Allah su daina, wannan ba abu ne mai kyau ba, amma an ba su bai kamata su dinga fitowa suna nuna duniya ba. Sannan ta ƙara da cewa ita ba ita take ji ba ko kuma ba wanda suke ɗora, waɗanda yaran da za su taso za su ce su ma dole za su yi irin wannan, inda ta ƙara roƙonsu take cewa don Allah su daina. Sannan kun ji cewa wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin, wato Adam A. Zango, ya ce in dai Maryam Yahaya bata manta wani faɗin wani ɗaukan shiri da ake yi na allura cikin ruwa ba, in dai bata manta ba zai bata miliyan 1. Ai kuwa sai muka hango wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin, wato Maryam Yahaya, ta manta faɗin nan. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alama ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.